Wanda suke nuni akan tabbatuwan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki tare da siffofinsa. Karatun ya kai mu izuwa ga kan shafi na 67 a bugun da yake irin bugun da yake hannuna. Ina ga mun karanta wa an Aisha, mun karanta hadisin Aisha ko? Okay, kansa za mu tashi? Na'am. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda. Tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ba'asa rajulan ala sariyatin. Tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tura wani mutum ƙarƙashin jagoranci na yaƙi. Sariya shine yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai attending ba, wanda manzon Allah bai je ba. Duk yaƙin da manzon Allah bai attending ba, bai je ba, sunan wannan yaƙin sariya ko saraya. Sannan kuma yaƙin da manzon Allah ya attending ana kiran da sunan yaƙin da suna gazu. Shi yasa kaga Tabuka da yake manzon Allah ya je, shi yasa ake cewa gazu Tabuka. Hunain sai a ce gazu Hunain. Sannan Badar sai a ce gazu Badrin. Dukkanin yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya attending ɗinsa ana kiransa da suna algazu. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura jama'a zuwa tafiya wani yaki, sai ya daura musu kwamanda. Saboda duk tafiyan da babu jagora, babu shakka tafiya ne wanda musulunci bai yarda da shi ba. To amma jagoranci wani iri? Tafiya a sanya jagora wanda zai dinga za ku dinga bin umarninsa, ya sa ko ya hana akan abin da Allah ya umarni da abin da Allah ya hana, daban yake da creating din ƙungiya, kuma daban yake da creating din kwamiti. Saboda haka cewa da manzo Allah ya ce aje duk tafiyar da za a yi da ya kai mutum uku wanda babu shugaba a ciki, akwai garari a cikinsa. Manzo Allah ba na nufin ku je ku kafa ƙungiya ba. Cewa manzo Allah yake ya kasance a tafiyar ku akwai jagoranci. Shi yasa manzon Allah kaga bayi da ƙungiya, kuma shi ba dan ƙungiya ba ne. Kazalika duk wanda ya ce Allah dan ƙungiya ne, to ana bukatan ya tuba ko ya kafurta, saboda Allah bai da ƙungiya. Saboda haka kaga kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai creating din wata ƙungiya ba, ba shi da ita, kuma babu sunan kungiyarsa. Wannan kenan. Saboda haka faɗin cewa ayi jagoranci, eh, jagoranci daidai ne. Dole a samu wanda zai ba da shawari, a samu wanda zai ba da umarni, amma ai creating din abun a kira ta da sunan organization da sunan musulunci, wannan shine abin da musulunci bai yarda da shi ba. Kawai ku zauna a matsayin ku na musulmai, shikenan, sai ku huta. Malam ya ce wa kana yaqra'u li ashabihi. Wannan mutumi komanda da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi ya wakilta shi a matsayin komanda, wa kana yaqra'u li ashabi, sai kasance mutanansa duk lokacin da ya tashi zai za su sallah fi salati, ba cikin sallar su yana karanta musu, zai yi karatun da yake na surar da yake so, fa yahtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya cika duk surar da ya karanta sai ya kawo qul huwallahu ahad, sai ya cika da ita. An gane? Falamma raja'u, lokacin da suka dawo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zakaru zalika linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suka ambata ka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ce saluhu, manzon Allah ce ku tambaye shi, li ayyi shay'in yaf'alu dhalik, wai me yasa yake aikata haka? Saboda haka abin da kaga ake, in ka ji an ce an aikata kaza ko za a yi kaza, tambaya ya kamata ka yi, ba ka je ka yanke hukunci da jahilci ba. Da muka ce za mu yi sallan juma'a ƙarfe 9 kafin zawali, za mu yi sallan juma'a ƙarfe 10, tambaya ya kamata ka yi, ba hukunci da maganar jahilci da ka je ka yi ta yi ba. Wani bawan Allah daga cikin malamai a garin nan ya turo mun ɗalibansa a shago, suka zo suka same ni, muke magana da su akan cewa meye dalilin da yasa ake magana akan za a yi sallah ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, ga abubuwan da suke damun mutane ba a magance su ba. Nace shi ma na damun mutane, shi yasa muke so mu magance shi. To mutane ba su fahimta ba malam. Nace amma to ga sako nan, yana inkari akan sallan juma'a qabla zawal haramun ne ko bata inganta ba? Yace a'a a'a, shi dai gani kawai yake akwai abin da yafi zama afdal. Nace shi ma afdal ne, tunda mutane sun kaurace masa afdal ne, kuma annabi yayi. So saboda haka sai na tura masa wani sako, na ce to saboda haka magana ne guda ɗaya, ba maganar zagi ne da hayaniya da cin mutunci wanda mutane jahilai suke yi a cikin gari ba. Idan kawai ya shirya, ina ga sai mu ɗauki lokaci a NTA a haska wa duniya ta gani. Ni dai na ce ya halatta a yi sallar juma'a ƙarfe 9 Kuma duk wanda yayi sallansa tana nan daren daƙam. Yawa. To saboda haka kai da baka yadda ba, sai mu haɗu da kai a NTA. A sayi fili a haska wa duniya, kowa ya gani a jihar Bauchi, daga nan kowa ya hukunci. Ka zo da maganganun magabatan da suka tabbatar da ba za a yi sallar Juma'a ƙarfe 9 ba. To tambaya ake yi. Lokacin da aka ce maka kaza addini ne, ko ga mutane suna yin kaza, me ya kamata ka yi? Sai ka yi tambaya, ba ka yanke hukunci ba. Ina fata an fahimta ai. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, saluhu li ayyi shay'in yaf'alu dhalik. Tambaye shi me yasa yake aikata haka. Fasalu, sai suka tambaye shi, faqala, sai ce li annaha sifatur Rahman. Saboda qul huwallahu ahad dukkanin ta siffofin Allah ne a cikin ta. Mun yi tafsirin ta wancan satin, mun karanta abubuwan da yake kanta, saboda haka wata mas'ala kawai za mu karanta, ba sai mun sake koma kai ba. Yace wa ana uhibbu an aqra biha, kuma ni ina son in karanta da ita. Saboda haka kasantuwanta a matsayinta na siffa na Allah, siffa na Allah subhanahu wataala, shi yasa nake so duk suran da na karanta a cikin sallah to sai na biyo ta kanta. Shi kuma suran cikin Alqur'ani mai girma, kowane sura ana karantawa. Faqra'u ma tayassara. Saboda haka shi yasa yanzu idan ka zo sallah kana iya karanta tabbati yada abi lahabin wa tabba, kuma kai sallah da shi, sallan ka ya karbu. Hazihi jahannamu allati kuntum biha. Yawa, ya halatta kai sallah da ita. Dukkanin ayoyin da suka zo akan azaba, akan rahama, duka ana sallah da su. Sai dai akan sallan gawa ne malamai suka ce kai insafi, kar ka zo kan gawan mutum kana hazihi jahannamu allati, baka masa adalci bai usas. Yawa, ina fata an gane ai. Ibnu Abdul Barri al-Maliki ya ce idan ka zo kan gawan mutum, karanta masa ayoyin da suke da alaka da mene? Da rahama. Kad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim, yawa, tilkal jannatu allati uristumuha. Yawa, amma ka zo hajihi jahannamu allati, ababala, ai bai yi ba. To shine, amma a cikin sallolin ka yau na yau da gobe, sallan nafila ko farilla, kowane sura da ka iya karantawa. Kana cikin karatu ne a Bakara, ka ebo tilawa sai ka karkare, kai kai ka hada kuma ba mai daga ka. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kai gaba kai baya ka kasa gaba. To amma kuma sai mene? Sai an faɗo ta mene ta faɗo maka, iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum, sai ka jona kawai ka wuce. Ina fata an gane ai. Yawa, ka kwararo karatu daga Arafi, kana kan zuba tilawa kawai sai ka karkare, kuma gashi duk masallacin ba mahaddaci, sai alƙari'a ta shigo bakinka, sai ka sauke kawai, alƙari'atu malƙari'a, shikenan ayi ruku'u. Ya halatta wannan, ina fata an gane. To shine fiqihun da za mu gane a cikin nan, wa ana uhibbu an aqra biha, ina so duk lokacin da na karanta wata sura daga nan sai in hada da ita. Ina fata an gane. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu, gaya masa cewa sakamakon wannan Allah yana son sa. Wata riwayan ta daban wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Sahihul Jami, tabbatar da cewa hubbuka iyaha adkhalakal janna, sanda kake wa suratul Ikhlas ta sa ka shigar da kai aljanna. A Alqur'ani mai girma daga Bakara hannasi, suratul Ikhlas ita ce surar da a cikin ta babu sunan sura. Duk wata sura idan ka duba zaka ga akwai suran a ciki. Suratul Ikhlas a cikin ta amma babu kalma, babu mene kalman al-ikhlas, amma a cikin abubuwan da take koyarwa akwai mene? Akwai ikhlas. Shine. So saboda haka wannan shine abin da ya tabbata wanda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito. Sai suka ce yani annaha ishtamalat ala sifatir Rahman, wannan sura ta ɗauki siffan Allah madaukakin sarki. To wannan shine abin da mu muka imani da shi, faɗin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam kan cewa innaha ta'dilu sulusul Qur'an, tana ɗauke da ɗaya bisa ukun Alqur'ani mai girma, ana nufin wajen falala. Sadaka abin da gaddawa suke yi, da ka ba wa gaddi kuɗinka, kamar yadda dama ba daidai ba ne ka bayar da kuɗi a mata kara, bid'a ne, bid'a ne, ba addini ba ne, ba koyarwar annabi ba ne. Ka ba da kuɗi ka ce a sauke maka Alqur'ani mai girma don kasuwancin ka ya karu, bid'a ne, ba addini ba ne. An ci kuɗinka a banza. Yawa, ya ci kuɗi kuma ya samu lada, saboda karatun Qur'ani ibada ne. Duk wanda yayi karatun Qur'ani zai samu lada, kuma ibadan wa kansa yake yi. Ina ba ta an gane. Kamar sallan azhar ne da aka ba da contract ɗin maka sallan azhar ne saboda ta kubuce maka.
Yadda ba za ka bayar ma sallan azhar ba, ka babu yadda za ka yi ka bayar a maka sallan mene, a karanta maka Alqur'ani mai girma a matsayin ibada, saboda manzo Allah bai umarni da haka ba kuma bai yi ba. An gane wannan? Saboda haka gaddawa akan ba su kuɗi a matsayin mene, su je su karanta Alqur'ani. Kana zaune da shi sai ya ce maka ya sauke yanzu. Ka san me suke yi? Sukan karanta Qur'ani ne, qul huwa ne so uku, sai su ce sun sauke, innaha ta'dilu sulusal Qur'an. Haka suke yi. Ko ba ku gane ba ne? Shine kuna zaune da shi za a ce a karanto inna a'taina kafa 11. Kafin ya rufe bakinsa sai ka ji ya ce a karanto li ilafi kuma kafa 12. To ya kai tunanin ya aka yi karanta kafa 11n, shine kawai ya ɗauko ta ne kawai, inna a'taina kawai sai ya ce abtar, shikenan, ko kausar, shikenan. Ya kaddara sauran kawai a tunani, shikenan an yi ta. Wannan shine 419 din da ake wa al'umma wajen cin kuɗin su da kuma zaluntan mutane da karɓan kuɗin su da sunan wai a musu karatun Alqur'ani mai girma, wai za ta amfanar da su. Wanda yake wannan, ma anzalallahu biha min sultan. Saboda ba daidai ba ne wanda ake cutan su. Idan ka gina gida akan za a zo a karanta maka sabon gida, a ke karanta mene, Qur'ani a cikin wannan 419 ne. Ka sani gidanka manzo Allah cewa ka karanta suratul Baqara a ciki, fa inna shaytana tunfaru min baitin tuqra'u fi suratul Baqara. Karatun suratul Baqara a rana ɗaya baya koran aljani a gida, sai dai ka dimanci karantawa. Sai ce ku sanya gidajen ku, ku dinga sallar nafila a ciki, kuna karatun Alqur'ani, kar ku sanya ya su zamto kamar makabarta. To saboda haka gidanka karatun Qur'ani kullum ake so a yi a ciki. Karatun rana ɗaya baya kora aljani a gida. Saukan Qur'anin rana ɗaya baya kora shaidanu a gida, sai an dimanci karatun Alqur'ani a gidan a koda yaushe. Kun fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya samu gane. Saboda haka wancan fa wannan mu ajiye shi a gefe, Allah ya ganar da mu. Shehu mai kuru-kuru, idan ka zo cikin tafsirin sa na Fi Riyadit Tafsir, da ya zo yin bayani cikin abubuwan da 'yan ɗariƙa suke cutan mutane da shi, ya kawo yake cewa cikin falalan suratul Ikhlas, wanda hadisi ne wanda yake ba'ifi, bai inganta ba, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. Imam Darimi ya kawo shi, amma hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. Ko Imam Ahmad ya rawaito shi, amma hadisi ne wanda yake da'ifi. Yake cewa, ya ce warada an wa warada anna man qara'aha 50 marra. An rawaito cewa duk wanda ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, so 50, kaji, gafara Allahu lahu zunuba 50 aman, wa Allah zai gafarta masa zunubin shekara 50. Allah na magana annabi bai faɗi ta ba. Kawai kaga wannan buɗe kofan barna ne wa mabarnata su karanta ta so 50 su shekara 50 suna masha'a. Da irin wannan ake yaudaran shugabanni azzalumai, sai a gaya musu ku je ku ebi kuɗin al'umma, zo ka karanta qul huwa kafa 50, magana ya kare. Wallahi fa wannan ne ba karantarwa annabi ba ne wannan. Ina fata an gane. Wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ce wai manzon Allah ya ce man qaraha ashra marrat buniya lahu qasrun fil janna. Duk wanda ya karanta ta so 10, wai za a gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Manzo Allah bai faɗi wannan maganan ba. An ji wannan? Wa 20 qasrani, kuma za a karanta, za a rubuta, za a gina masa gidajen sama guda 20 daban-daban, set set. Estate guda zai samu. 20 ya kai estate ko? A estate yana ɗaukan gidaje nawa ne? Estate ba ya kai 50 ba ko 100? Yawa, bai kai estate ba mala, sai dai a ce gidaje ne ko an ko abin nan. Kasrani fil janna, za a rubuta, da a gina masa wannan gidajen a gidan aljanna ne. Wa salasina salasatu qusur, za a rubuta, da a kuma sake gina masa wasu guda 30 wayanda suke masu gidaje ne na gidan sama. Duk shi kadai. Kala Umar ce idan taksuru qusurana ya Rasulullah, ya ce kenan gidajen mu za su yi ta yawa. Kala ce Allahu ausa min zalik, Allah ya fi, Allah ya yalwata akan haka. To gashi dai magana in ka duba sai kaga kamar magana ne wanda yake ya dace da hankali, amma kuma baya cikin abubuwan da manzo Allah ya ishara akan haka. Saboda haka abin da manzo Allah ya faɗa akwai falala a cikin mene, a suratul Ikhlas. Amma magana cewa wanda ya karanta ta so 50 ko wanda ya karanta ta so 10 ko so 20 za a gina masa katafaren gidan a gidan aljanna, manzo Allah bai faɗi wannan ba. Maganganu ne kawai wanda mutane suke yi. Sai dai manzo Allah ya faɗa man salla isnata ashara raka'atan ko bana Allahu lahu qasran fil janna. Duk wanda yayi salloli guda 12 na nafila, Sallan da ake kiransa da suna rawatib, Allah zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Wannan ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan wannan. Ina fata an gane wannan. Saboda haka abinda mai kurukuru ya kawo bai inganta ba. Saboda haka yan dariƙa, ku ji tsoron Allah, sai ku ajiye a gefe. Baya cikin karanta. Ya ce wai ta'arifuni qabla an ta'buduni, wai ku sanni kafin ku bauta mun. In ji wa? A'a, akwai jahilan da ba su san Allah ba, amma kafin ilimin sanin Allah ya kai musu kenan ba za su bauta masa ba. Ko ba ku gane maganan ba? Yawa, saboda haka yanzu kenan idan mutum jahili ne, karatu bai kai masa ba, sai ya tattara ya zauna ya daina mene? Ya daina bautan Allah. Ta ina manzo Allah da ya faɗi wannan magana? Eh, a'a, in ka musulun kenan, wanda ya musulunta a yau babu wani ibada da dai kenan yau har sai ya san Allah kenan? A'a, za a sanar da zai musulunta, zai fara aiki daga wannan ranar. Shi yasa cikin sabon annabi akwai wanda a ranan ya musulunta, a ranan ya shiga fagen yaki. Kun ga abu? Saboda haka a kiyaye, musamman ustazai. Abu kaɗan rimimi aka ji mutum ya ce maka wai ta'arifuni qabla an ta'buduni, ai ka sanni kafin ka bauta mun. Ba maganan annabi ba ne, ba maganan Allah ba ne, ba hadisul qudusi ba ne. Magana ne kawai na karin magana ne kawai na mutane da sauran malamai da suke kawowa. Annabi bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Kamar manta na kabati siddan ne. Daidai yake da hadisin man taraka bati siddan. Wani ya ce fa huwa jahilun, ya ce wani ya ce wai khalidun mukhalladun fillahi. Eh, yawa, kamar irin su a'a, zato zunubi shi wannan, iyyakum wazan fa inna dhanna akdhabul hadis. Wannan akwai hadisi akan sa cewa ku kiyayi zato, saboda da yawa daga cikin zace-zace da ake yi ƙarya ne. To kaga ƙarya kuma ai zunubi ne. Saboda haka Hausawa da suke cewa zato zunubi ne, karin magana su ne, amma ya dace da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma hadisin da ya zo, hadisin masu sai da kindurmo, cewa man shariban laban fa huwa ala millatil islam, duk wanda ya sha nono da fura yana kan addinin musulunci. Wala hadisin ƙarya ne. Allah ya kyauta. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ba su inganta ba, ba sa cikin karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a kiyaye. Allah ya sa mu dace. Wa qad akhbara subhanahu anna lahu wajhan. Allah ya ba da labari cewa yana da fuska. Na faɗa muku mafi girman fitina da tashin hankali da aka samu, mafarin bid'a a duniya da ta tashi hankalin al'umma, ita ce bid'ar asma'ullahi wa sifat. A nan ‘yan ɗariƙa suka rabu da sunna, suka koma ‘yan bid'a. A nan aka samu maturidiyya, a nan aka samu asha'ira, a nan aka samu mu'tazila, duk wa'annan jahamiyya, qadariyya, duk akan asma'ullahi wa sifat ne. Saboda kai hattara matuƙa sosai. Allah ya ce yana da abu, ka ce kai ba kai, ka ce ba bai da shi, kai waye kai? Allah ya ce yana da shi, ka ce wai bai cancance shi ba, kai waye kai? Waye kai? A anta a'lamu amillah? Kafi Allah sani ne? Ka ce a'a, in aka ce Allah na da hannu, to ai an kamanta shi da mutum kenan. Kafi Allah sanin cewa akwai mutane ne? Ko kai da ka gaya wa Allah yadda dai? La mu'aqqiba li hukmihi. Allah ba yayin yanke hukunci ko ya faɗa ba dawo masa da shi, ba wanda ya isa. An ji wannan? Allah ya sa mu gane. Malam ya ce Allah ya ce fa qala, ya ce wa yabqa wajhu rabbika, za a bar fuskan Ubangijinka kawai shi zai rage, zuljalal, ma'abucin buwaya, wal ikram, da kuma karamci. Wa anna lahu yadaini, lalle Allah yana da hannaye guda biyu. Allah ya ce lima khalaqtu bi yadayya, me yasa ba za ka yi sujada wa abin da na halitta da hannaye na guda biyu ba? Tabarakallazi bi yadihi almulk, yadullahi fawqa aydihim. Dukkaninsu suna gwada cewa Allah na da hannu. An gane wannan? Allah ya ce bal yadahu mabsutatan, hannayen Allah suna buɗe, yunfiqu kaifa yasha, Allah yana ciyarwa ta hanyar da yaso. Wa annahu yarda, lalle Allah yana yarda da mutum. Idan Allah ya yarda da kai, sai ya yassare maka dukkanin abubuwan da kake yi, sai ya dace da karantarwan annabi. An gane wannan? Wannan kenan. Wa yaghdab, Allah yakan yi fushi da mutum. Shi yasa ka duba hadisin da ya zo a cikin Ibn Majah da manzo Allah yake faɗa, inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zamo malami ne akan hidiman duniya, amma akan lahira jahili ne, bai san komai ba. Sakhabun bil aswaq, ya san yadda zai yi entertainment din customers da tallan kayansa domin a saya. Jifatun bil layl, In ma'aikaci ne, ya san yadda zai nemi promotion a wajen aiki. Jifatun billaili, amma idan dare yayi zai zo ya kwanta kamar mushi. Himarun bin nahar, amma wajen neman kuɗi yadda ka san jaki haka yake da rana. Dalaka siffanta rayuwar al'umma a yau ka gani da yadda manzo Allah ya siffanta wannan. To kaga Allah na fushi da mutum, saboda ka fushi siffan Allah ne da kan yi fushi da mutum. Dan ya fushi da kai, sai al'amuranka su gurɓace, su lalace. Wa yaskhat, Allah na gwada rashin yardansa akan mutum. Kamar yadda Allah kan yarda da kai, to Allah maɗaukakin sarki kan nuna rashin yardansa akan ka. Idan Allah ya nuna rashin yardansa akan ka, to ka samu matsaloli da yawa. Shine wa yaskhat. Adamur rida shine as-sukhtu. Yace ila ghairi zalika, da ma wa'inda ba wannan ba, mimma wasafa Allah bihi nafsahu, cikin abin da Allah ya siffanta kansa da shi, aw wasafahu bihi rasulahu, ko kuma annabin sai siffanta shi da shi. Saboda haka ya ƴan uwa, duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi mu yadda, duk abin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi, ya ce wannan siffa ne na Allah, mu yadda da shi. An ji wannan? Malam ya ce abu na gaba, wa amma dalilul aqli, amma dalilin hankali, ala subutil asma'i was sifat, akan tabbatuwan sunayen Allah da siffofinsa, allati dalla alaiha ash-shar'u, wanda shari'a ta yi nuni akai, fa huwa an yuqal, shine a ce ga sunan kaman haka. Na farko, hazihi al-makhluqat, wa'annan halittu da muke gani, al'azima, masu girma, ala tanawu'iha, a bambance bambancen su, wa ikhtilafiha, da kuma sabanin yadda Allah ya yi su, wantizamiha, da kalan irin tsarin su, fi ada'i masaliha, wajen gabatar da abin da Allah ya daura su akai, ko dai mu mu amfana da su, ko kuma su din haka Allah ya ɗora su akan al'amuran su, wasiriha ko wasiyariha, da yadda suke gudana, fi khitatiha, wajen wato ainihin tsarin da Allah ya ɗaura su akai, almarsumati laha, wanda Allah ya shata musu, tadullu, in kai dubi zaka gani tana yana nuni ala azamatillah, akan girman Allah, yadda Allah madaukakin sarki ya halicci.